Rayuwar Amida, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Nan ma risinawa ya yi ya gaida Baba. A tsorace ya amsa tare da faɗin, "Yaro, me ke tafe da kai ne?" Murmushi Muzaffar yayi ya ce, "Baba, ni dai sunana Muzaffar. Na fito ne daga ƙasar Kamaru. Allah ne ya haɗa ni da Amida, na ji kuma ina son ta. Wani ɗan aiki ne ya kawo ni Najeriya. Sai dai ban san ko ina ba, ban kuma san kowa ba a ƙasar. Sai Amida da na fara karo da ita." Ajiyar zuciya Baba da Iya Abu suka ja lokaci ɗaya. Ita dai Amida dukkanta a ɗaure yake. Tana mamakin me yasa yayi ƙarya haka. Bayan ita ya faɗa mata iyayensa suna Abuja. Baba ya ce, "Yaro, kana nufin kai ba ɗan ƙasar nan ba ne?" "Eh, haka ne Baba. Ni ba ɗan nan ba ne ba. Domin a Kamaru ɗin ma ba a nan na girma ba, a London na girma." Lokaci ɗaya suka washe baki. Iya Abu ta ce, "Masha Allah, ai mu wallahi sai ka yi mana kama da wani da muka taɓa sani." "Ayya, ai dama haka rayuwa ta gada, Mama. Sai ki ga baka haɗa komai da mutum ba, amma kuna kama da juna. Ni ma haka mutane suke cewa ina kama da Amida sosai, tamkar jini ɗaya muka fito." Idanu suka zazzaro tare da haɗa baki wajen faɗin, "Kuma?" Ya ce, "Ai ikon Allah kenan, kawai dai kama ce. Ya za a yi mu zama jini ɗaya bayan tana Najeriya ina Kamaru, ko ma na ce London. Wannan shine karo na farko da na taɓa zuwa Naija." Ajiyar zuciya suka ƙara saukewa. Suka ce, "Eh, gaskiyarka kuma." Ya ce, "To na zo neman aurenta ne, in dai za ku bani. Amma ina so a sada ni da ainihin iyayenta." "Iyayenta kuma?" Suka haɗa baki wajen faɗa suna kallon juna. Muzaffar ya ce, "Eh, ina nufin ƙanin Baba ko yayansa, tunda su ne masu ɗaura aurenta." "Eh, ka yi gaskiya yaro," suka faɗa suna sauke ajiyar zuciya. Muzaffar ya sake faɗin, "Sai dai abin da ya bani mamaki, ko kaɗan ba kwa kama da ita, anya kuwa ba sato ta?" Da sauri suka ce, "Satowa kuma yaro?" Nan ma suka faɗa suna dafa ƙirji. "A'a, ba haka nake nufi ba. Ina nufin ko ta sato kamannin wani ne a danginku." "Oh, yaro ka ce wani abu. Tana kama ne da ƙanwar kakar baban babana ce." "Ayya, amma dai ta yi ƙoƙari da ta ɗauko gida. Dan an ce duk wanda ya bar gida, gida fa ya bar sa. Sai dai ina ne asalin ƙauyen naku? Dan can ya kamata a kai kuɗin aurena." Kallon juna suka yi. "Yaro, ƙauye kuma?" Suka faɗa suna haɗa baki. "Eh Baba, wai ina nufin asalinku. Don ina so na auri 'yar dangi mai asali kuma." "To to to to, wannan magana da girma take yaro." "Miye girmanta Baba? Ko dai danginku ne a Abuja? Don na ga kamar su da Amida. Ta yi kama sosai da su." "Abuja kuma yaro?" Suka faɗa kamar za su yi kuka. "A'a, ku kwantar da hankalinku. Ni fa na yi muku hannunka mai sanda ne. Yanzu ina tare da iyayena, za su shigo idan kun ba su izini. Don suna so ku gana kamar yadda al'adar ƙasarmu ta Kamaru take kenan. Don gobe idan Allah ya kai mu za mu juya Kamaru." To to, su shigo mana, bari a saka musu tabarma." Duk abin nan da ake yi, Amida tana zaune kamar gunki. Tana kallon alamomin rashin gaskiya ƙuru-ƙuru a idanun iyayen nata. Lallai yau akwai abubuwan mamaki masu kama da almara a gidan nan. Ita har ma ta rasa yadda za ta fassara su. Shin ko dai ya Muzaffar ya san wani abu game da su ne? Me yasa yake ma iyayenta wannan tambayoyin ma wai? Me yasa suka rikice a duk lokacin da ya yi musu tambayar ne? Gaba ɗaya ta kula sun fita hayyacinsu. A mota ya tarar da su Momi. Ya kalle su yana murmushi. "Daddy, ina fatan kuna jin duk yanda muka yi ta waya ko?" "Ƙwarai kuwa ɗan kirki. Ina ga dai dukkan hasashenmu ya zama gaskiya.
Kuma Allah ya kawo mana ƙarshen damuwa ta shekara 22 da suka wuce. Murmushi ya yi, to Allah ya tabbatar iyayena. Yanzu kamar yadda kuka ji sun ce ku shigo. To suka faɗa suna fitowa. Duk wannan tambayoyi da Muzaffar yake masu Iya Abu, wayarsa a kunne take. Don kuwa kiran Daddy ya yi ya ajiye wayar, komai suna ji har aka gama. Da sallama suka shiga gidan. Iya Abu da Baba suna zaune, yayin da Amida take zaune a inda suka barta kamar dutse. Tunda suka rangaɗa sallama suka shigo, kallo ya koma sama. Domin kuwa tuni su Iya Abu sun yi mutuwar zaune, ko yatsun hannunsu sun kasa motsawa. Amida ta miƙe zumbur, don tun shigowar mutanen biyu gabanta yake dukan uku-uku, tamkar zai fito waje. Jinta take tamkar ba a duniya ba, sai kawai ta yanke jiki ta faɗi a wajen ba tare da dalili ba. Da gudu Muzaffar ya yi kanta, yana kiran "Beauty, Beauty." Ina, Beauty ta some. Jiki na rawa Momi ta ƙaraso wajen tana jijjiga Muzaffar da Amida da ke jikinsa. A can kuwa, tuni fitsari ya jiƙe wandunan su Iya Abu da Malam Dauda. Tuni sun shiga cikin kogin kwadamin ruɗani da kiɗima. Lallai yau kashinsu ya bushe. Lallai yau ita ce ranar tonon asiri. Lallai yau ita ce rana dubu ta ɓarawo, ɗaya kuma tak ta mai kaya. Lallai yau ita ce rana mai firgitarwa. Lallai yau ita ce rana ta cizon yatsa da ambatar da na sani. Lallai yau ita ce ake kira da ƙarshen tuka-tuka tik. A daidai wannan lokacin ne kuma Nasir ya shigo gidan, ko sallama babu. To fa, shi ma fa mun lura, kamewa ya yi a tsaye, tamkar bishiyar da aka dasa a waje ɗaya. Gaba ɗaya zufa ta gama wanke masa dukkan sassan jikinsa. Ji yake tamkar ya saki kashi a tsaye. Lallai kam, idan zomo na yawo, to fa, kare ma yana yawo. Tabbas, wata rana za a haɗu. Yau ita ce ranar da ta girgiza mutane masu ɗimbin yawa. Wasu za su rasa daula, wasu za su rasa aure, wasu za su rasa aiki, wasu za su rasa mutunci, wasu za su rasa girma, wasu za su baƙunci gidan yari ne ma. To fa, tabbas Nas yana ganin ƙila yana cikin masu ziyartar gidan yari. Don yau rana ce mai kama da ranar hisabi, amma na duniya. To fa, wai meye sirrin wannan rikitattun ne? Tunda ta shiga Falmata ke bin ta da kallo, don ganin wata fara'a marar kan gado da take yi. Ta zube saman kujera tana lumshe idanu, don barcin bai gama isar ta ba. Falmata da ta kasa haƙuri ta ce, "Amida, wai meye sirrin farin cikin ki ne?" Murmushi Amida ta yi tana kallon ta. "'Yar uwa, yau ma fa sake haɗuwa da guy ɗin nan na yi. Shi ma ne ya kawo ni har ƙofar gidan nan." Falmata ta saki baki tana kallon ta. "Kai haba, Allah kuwa." Zama Falmata ta yi kusa da ita tana faɗin, "To ya aka yi ya san gidanku? Ko a hanya ya ɗauko ki ne yayin zuwa nan gidan?" Kai kawai Falmata ta jinjina tana faɗin, "To Allah ya jishe mu alkhairi." Haka rayuwar ta ci gaba da gudana yayin da Muzaffar ya shiga rayuwar Amida sosai. Ko da yaushe suna maƙale da waya, ko kuma su haɗu a wani wajen don ba ta so Nas ya gane tana tare da wani. Cikin hikima yake janye ra'ayinta daga barin shaye-shaye. Idan ma ta san za su haɗu, ba ta shan komai kwata-kwata. Yau ma tana zaune a ɗakinta sai wayarta ta fara ruri. Ta kai hannu ta ɗauka don ganin sunan Muzaffar. Cikin muryarsa mai daɗi ya ce, "Assalamu alaiki Beauty." Sai da ta yi murmushi sannan ta ce, "Wa alaikassalam yayana. Ya kake, ya aiki?" "Alhamdulillah wallahi. Yanzu ma gani ina shirin tashi daga aikin. Ke fa kina ina ne?" Gabanta ne ya faɗi, don bata san ya za ta ce masa ba. Tunda suka haɗu, bai san ina ne gidansu ba. Kullum a hanya suke haɗuwa ko gidan Falmata. Shi a zatonsa ma nan ne gidan nasu. Ya ɗan yi gyaran murya yana faɗin, "Ya dai Beauty?"
Ko ba kya gida ne? Ajiyar zuciya ta ja ta ce, "Ina gida. Za ka zo ne?" "Eh, in dai kina buƙatar ganina sai na zo." Sassanyar dariya ta yi. "Ai ni ko za ka kasance da ni ko da yaushe, zan so haka. Amma yanzu ka ga ka yi aiki ka gaji, don haka ka je gida ka yi wanka ka ci abinci ka kwanta ka huta." Murmushi ya yi tamkar yana gabanta. Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ina gwauro ya ga duk wannan gatan, Beauty?" Dariya Amida ta yi sosai. "Wallahi kana da abin dariya. Yanzu da kanka kake kiran kanka gwauro?" Shi ma dariyar ya yi. "To ai gaskiya ce, Beauty. Kin ga, da ina da mata, da yanzu kafin na isa gida an haɗa min ruwan wanka. Idan na yi kuma ga abinci yana jira na. Ƙila ma saboda gata a bani a baki. To amma yanzu fa, dole duk abin da na lissafo ni zan yi wa kaina." Amida ta gyara kwanciyarta. "To yayana, ka dage ka yi auren mana, mu sha biki. Ka ga idan ka yi aure to, ko da yaushe fa ina gidanka ina taya antina aiki da hira kafin ka dawo." "To fa," ya faɗa yana murmushi. "Beauty, to idan kuma ke ce kika zama matar tawa fa?" Ido ta zaro da sauri kamar tana gabansa. Tabɗijan. "Yayana, bar wannan zance, ka ji? Yanzu dai bari na barka sai an jima." Kafin ya farga, ta kashe wayar gaba ɗaya. Ya yi ta kira amma a kashe. Daga baya sai ya haƙura ya nufi gidan Falmata kawai. A ƙofar gidan Falmata ya yi fakin. Ya sami yaro ya aika don a kira masa Amida. Shigar yaron babu daɗewa suka fito da Falmata. Sai da ta gaishe shi sannan ta ce, "Ai tana gida yau ma bata zo nan gidan ba kwata-kwata." Cikin mamaki yake kallon ta ya ce, "Dama tana da wani gida bayan wannan?" "La, bata taɓa gaya maka ba ne? Ai nan gidana ne, ni kuma ƙawarta ce." Kai ya girgiza. "To shi kenan. Don Allah ko za ki iya yi min kwatancen gidan ne?" "Babu damuwa, ai ba wani nesa ba ne ba." Kwatance ta shiga yi masa. Ta ce, "Dan ma ina da baƙo, da na raka ka kawai." "Babu damuwa," ya faɗa yana tada motar. Bankwana ya yi mata ya tafi. Ya zo gab da zai fita layin, ya haɗu da motar Naz. Bin motar ya yi da kallo har ta shige. Wannan ai Nasir ne. Me kuma yake yi a nan anguwar? Kar dai ɗan iskan yaron nan ya zo ya ta ɓata 'ya'yan jama'a a garin nan fa. Da ya yi tunanin ya bi bayansa, sai kuma ya fasa ya hau babban titi ya nufi gida. Ya ma fasa zuwa gidan su Amidan kenan. Bayan kamar kwana 2 da faruwar hakan, sai suka sake haɗuwa da Nasir a unguwar. Amma shi Nas bai gaza Muzaffar ɗin ba. Muzaffar ya ce, "Beauty, don Allah kin san wancan guy ɗin ne?" Cikin damuwa ta kalle shi ta ce, "Me yasa kai mini wannan tambayar ne?" "Saboda na ga kina ganin shigowar motarsa kika kwantar da kujerar baya, kuma kin yi matuƙar shiga ruɗani." Ajiyar zuciya ta ja tare da zubo da hawaye daga idanunta ta ce, "Kar ka damu da shi." "A'a Beauty, dole ne na damu da shi. Domin kuwa na san sa, na san ko shi waye." A rikice take kallonsa cikin tsoro kuma. "A ina ka san sa don Allah?" Kansa ya maida ga titi yana faɗin, "Ki fara sanar da ni alaƙar ku, sannan sai na sanar da ke nima." Cikin rawar baki ta ce, "Shi ne fa saurayina da nake gaya maka ɗin nan." Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya shiga ambata. A rikice ya ce, "Amida, yau ina so ki kai ni ainihin gidanku." Nan ma cikin tsoro take kallonsa ta ce, "Ba daga gidan namu muke ba yanzu?" Kansa ya girgiza tare da yin fakin a gefen titi. Ya juyo sosai yana kallonta. "Amida, ba nan ba ne ainihin gidanku. Nan gidan ƙawarki ne Falmata. Amma idan kin bani dama, yanzun nan zan kai ki ainihin gidanku, inda mom da dad naki suke." Yana gama faɗa ya tada motar. Gaba ɗaya zufa ta wanke jikin Amida. Tana jin kunyar ƙaryar da ta yi masa gaskiya. Amma ba laifinta ba ne, rayuwa ce ta maida ita haka. Tiryan-tiryan ya rinƙa bin hanya kamar ya taɓa zuwa. Babu inda ya tsaya sai a ƙofar gidan su Amida. Ya juyo yana kallonta. "Beauty, Ga gidanku nan. Bayan an yayyafa ma Amida ruwa ta farfaɗo, Ya Muzaffar ya zaunar da ita. Ruwa Daddy ya miƙa mata ta sha tana hawaye. Cikin kuka ta ce, Yaya, su waye waɗannan don Allah? Kar ki damu ƙanwata. A shirye muke da mu sanar da ke komai. Don haka ki kwantar da hankalinki. To masu sauraro.